Salamu ala rasulillah. Wannan mai tambaya na cewa idan mutum ya yi tafiya zuwa wani gari, shin sallolin nafila sun faɗi a kan shi ko kuma zai yi su? Sannan idan sun faɗi a kan shi za a rubuta masa ladarsu tunda yana yi a baya? Wasu malamai sun ce sallan nafila, musamman nafilolin rawatib, babu su ga wanda yake halin tafiya matuƙar yana ƙasar. Wannan ita ce fahimtar wasu cikin haddasa habbai. Abdullah bin Umar ya ce lau sallaituha la atmamtu sala, inda a ce zan yi nafila to ai da sai in cika sallah kawai. Ga farilla na bari na rage, kuma sai a nafila kuma in zo ina yi, ai bai yi ba. An fahimta? Waɗansu kuma suka ce za ka yi kowanne ma, saboda wannan sa kai ne, wancan kuma dole aka sa ka sai aka rage maka, amma kai sai ka sa kanka sai ka ce za ka ƙara, ba wanda zai hana ka. An fahimta? Amma dukkansu sun yi ittifaki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a halin tafiya ko a zaman gida baya barin raka'a ta alfajir na sallan asuba, baya barin wutiri na dare ko yana halin tafiya. Wannan Nana Aisha ta ce baya bari, Allah ya ƙara yarda gare ta. Don haka sai suka ce duk saɓanin akan nafila haka kawai ne na rawatib, bayan magariba, bayan isha, kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, ama ana fahimta ko irin waɗannan nafilolin sai suka ce ya shafe su ne, amma waɗancan ban da su. Zancen da ya fi rinjaye shine nafila ta halatta ga kowa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafila a koya wani hali. Da hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya yana yin kabbara akan abun hawansa, sai ya ci gaba da tafiya aina tawajjahat bihi, duk inda abar hawan ta yi da shi sai ya ci gaba. Ayin sallar nafila ne yake mata haka, in farilla ne ai dole ya tsaya ya kalli alƙibla, amma wannan kawai in ya haka ya kalli alƙibla ya kabbara sai ya juya abinsa sai ya ci gaba da tafiya, ana ta tafiya yana sallah. Kaga wannan nafila ake yi. Wannan nafila raka'a ta alfajir ce, wutiri ne, kaga wannan kowace sallah ma ana iya yi. Don haka babu laifi in mutum yana so ya yi, amma wanda ya bari saboda wannan dalilin shikenan shi ma ba za ka ce ya yi laifi ba, tunda dama nafilar ba wajibi ba ne. Wannan ya ce wanda sallah asuba ta kubce masa bai yi ba, shin zai yi bayan rana ta fito ne ko kuma sai lokacinta ya zagayo? A lokacin da ya tuna a lokacin zai yi. Ita sallar da ta kubce maka lokacinta shine lokacin da ka tuna ta. Allah ce yi wa aqimis salata li dhikri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha. An gane ko? Fadhalika waqtuha, wannan shine lokacinta. Haka lokacin da ka tuna sallah ana binka ita, shekara 10 ne, jiya ne, ɗazu ne, a yanzu da ka tuna a yanzu ne lokacinta, kawai sai ka yi ta. An fahimta? Ya ce menene matsayin fitsarin yaron da bai wuce wata 6 ba kuma bai fara cin abinci ba? Idan yaro namiji ne, to najasar fitsarinsa najasa ce hafifa, ba ta da ƙarfi, don haka yayyafa ruwa ya isa, ba sai an wanke ba. Jariri kenan wanda bai fara cin abinci ba, mama kawai yake sha. Idan ya maka fitsari ko ya yi ka zauna a kai, to idan ka yayyafa ruwa a jikin tufafinka za ka iya sallah, ba sai ka wanke ka matse ka zubar da ruwan ba. Wannan shine bambanci tsakanin yaro jariri namiji da yarinya mace. Ita mace ko yau aka haife ta idan ta yi fitsari za ka wanke. An fahimta? Wannan kuma bincike na kimiyyan zamani ya nuna hararar da take cikin da kuma wato components inda yake haɗe a cikin fitsarin ya mace ya bambanta da wanda yake cikin fitsarin namiji. Shi yasa ita tun daga lokacin da aka haife ta Najasar tana da ƙarfin da ba bambanci da najasar wanda ke cin abinci. Don haka ita sai an wanke. Namiji kuma kafin ya fara cin abinci, idan dai zallan ruwan nono ne, to wannan najasar tana da sauƙi, yayyafa ruwa za a yi, ba sai an wanke ba. Idan ka wanke shi ya fi, amma in ka yayyafa ruwa kai sallah yayi. Wannan duka saboda hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce yurashu min baulil gulam wa yughsalu min baulil jariya. Ana yayyafa ruwa saboda fitsarin yaro namiji, ana kuma wankewa idan fitsarin ya mace. Kuma an zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaro ƙarami namiji da bai fara cin abinci ba, da ya fitsari masa akan kafa, kawai sai ya yayyafa ruwa bai wanke ba kuma ya sallah. Don haka a aikace haka ne, kuma a maganarsa ma haka ne. An fahimci wannan da kyau? Amma kafin yaro ya fara cin abinci ne, idan dai yana shan mama ne ko kuma daga mama sai ruwa, shikenan. Amma in dai ya fara cin asalin abinci, ana bashi wani abu na abinci yana ci, to wannan shikenan ya fita daga wannan layi, shi ba sai an wanke kenan. Sai wannan mai tambaya yana cewa mahaifiyarsa ta shiga adashi, kuma adashi na wata-wata har na shekara guda, sannan daga baya sai ta karɓi sako, sai ta karɓa. Bayan ta karɓa ba ta zo ta bibiya ba kuma sai ta rasu. Ya za a yi? Sai a biya. Ai adashi bashi ne. Idan kai aka sawa ka kwasa, duk waɗanda suka sa sako ɗin nan bashi suka baka ai. Don haka za ka bi su ɗai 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 ka biya su wata wata ko sati sati ko yadda aka tsara. Amma idan mutum ya mutu, to kaga za a haɗa ne a dunkule a samu a biya don a rabu da bashin. Sai a samu uwar adashin a kai mata gaba ɗaya sakun. Idan kuma an yi sa'a ma ta rasu bata ma kashe kuɗin ba, sai a ɗauki kuɗin su a mayar musu, sai a zari iya sakun da ita ta yi shine nata, ko kuma wanda ta riga ta biya a ciki sai a zara, sauran sai a mayar musu kayan su. Adashi bashi ne. Haka kuma idan ita ce ta sassaka amma ita ba a riga an bata ba, ta ɗauka ba, sai ta rasu, kaga yanzu ta rusu akwai bashi a kansu, sai su har haɗo mata sai su dawo da su. Wannan kuɗin ya zama nawa? Na magada. An fahimta? Kun gama tambayoyi? Yau ina dama masu tambayan ɓangaren dama da hagu ne kullum. Ta malam na ɓangaren dama, ina jiran ka, na ga kana ɗan tunani tukun. Bismillah Alhaji. Bari Alhaji Abdulhamid ya fara. Na'am.
Kamar yadda kai bayani akwai jini guda biyu. Na farko, na biyu wanda ka ce ba zai hana mata sallah ba. To malam, idan mata aure ne wurin kwanciya ba?
Na faɗa ai shi ma. Mun faɗa muka ce baya haramtawa. Oh, baya haramtawa. Sallah ai tafi muhimmanci ma. Amma ita ma aka ce bai hana ba, balle wannan. Baya hanawa. Na'am.
A malam, ka yi magana cewa jini wanda abin nan najasa. To yaya wanda ake using blood transfusion, wanda ake ba su jini, ana ɗebi jinin mai rai ko kuma a ba su abu da ba su ya matsayin?
Wanda mene? Wai a ɗauki jini a sawa mutum?
An ce jini najasa ne an ce.
Ƙwarai.
To ana ɗaukar jini sai a zo a ba da.
Mhm. Ai bai da alaƙa tsakaninsu. Yana tambaya ne cewa na ce jini najasa ne. An gane ko? Sannan kuma to yaya ake ɗiba wa mutum ake sa wa wani? Shikenan wannan an ɗiba an sa maka, ai ya zauna a cikin jikinka ne. Lokacin da yake cikin jikinka ai ba najasa ba ne. Sai ya fito ne ya zama najasa. Ai yanzu a jikinka akwai fitsari. Ya hana ka sallah ne? Don haka jinin da yake jikinka ba shine najasar ba, sai ya fito ne ya zama najasa. Yawa, to ai shine nake ce maka ba, da aka yanzu misali da aka ce da ya fito, idan ka ce ba najasa ba, za a iya ci ne? Ko da na dabba ne, Za ka yi ce ai wannan na mutu ko da na dabba ne za a iya ci. Ai Allah ya ce haramun ne. Au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijis. Wannan shine malamai suka taru akai wajen cewa najasa ne, cewa rijis. To ma waɗansu malamai suka ce rijis ba yana nufin wato najasa ba ne. To amma hadisai da yawa suna nuna cewa najasa ne, su kuma suke goyon bayan wancan. Duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi ya ce a wanke kafin a yi sallah, ai da haka ne ake gane cewa wannan abun najasa ne. A irin haka ya faɗa a maziyi, sai muka ce najasa ne, igsil zakaraka wa tawadda. A irin sa ya faɗa akan fitsari da ya ce a kawo ruwa a wanke fitsarin wannan mutum, sai muka ce najasa ne. A irin haka ne ya faɗa akan wato akan yanzu wannan na mai jinin istihala, sai ya ce faghsili anki dama. Me yasa waɗancan mun ce shi najasa ne? Ba wai Annabi ne ya ce fa fitsari najasa ba, sai muka gane ya ce a wanke yasa ya zama najasa. Me ya raba shi da shi jinin istihala? Haka shi ma duka najasa ne. Idan kuma ka ce saboda ai shi na jinin istihala yana fitowa daga wurin da haila ke fita ne, don haka haila najasa, ita ma najasa, sai in ce maka haila tana fita daga mahaifa ne, ita kuma istihala ba daga mahaifa ba, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma zalika irqun wa laysa bi haid, wa laysa bi haid ya ce. Haka in ka ce haka da yaka ce haila ce kaɗai najasa, istihala ba najasa ba. Don haka tunda ya ce istihala najasa ne, kowane jini ma ya zama najasa ne. Idan ka ce saboda dalilin inda ya fito ne, saboda ya fito daga farji shi yasa ya zama najasa, sai in ce maka akwai abin da ke fita daga farji amma shi ba najasa ba ne. Shine karatun da za mu shigo shi jiya daga cikin rutubar da mace, discharge inda mace take yi, wanda na faɗa kashi na hudun, a wannan ba najasa ba ne. To kaga ba fitowarsa daga farji ne yasa ya zama najasa ba, ba kasancewansa ya fito daga mahaifa ne ya zama najasa ba, don ba daga mahaifa ba ne, saboda sunansa jini ne. Ka fahimta? Don haka zancen da ya fi rinjaye shine jini najasa ne. Waɗansu suna cewa jini ba najasa ba, wanda ita ce mazhabar Zahiriya, shine fahimtar Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, shine fahimtar wasu daga cikin malamai da suka bi wannan ra'ayin kamar a cikin littafin Alwajiz. Suka ce saboda wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi ya zo yana sallah, sai yana gadi ne amma yana sallah, sai a harbe shi da kibiya fa sai ta shiga, sai jini yana zuba, sai ya cire ya jefar, sai ya ci gaba da sallah, sai ya ci gaba da sallah sa har ya gama. Kana fahimta? Wannan mutum hukuncinsa hukunci ne khas, hukuncinsa hukunci ne khas, saboda shi wannan mutum yana cikin sallar ne abin ya same shi. Don haka kuma jinin nan da ya fita masa ba jini ne wanda zai iya tsayawa a ce ya je ya wanke ba, jini ne wanda dolensa saboda wato harbinsa aka yi na ciwo ne. Haka bai da alaƙa da jini na najasa da zaka ce tun da yanzu ya fara fita. Ka fahimta? Don haka hukuncinsa hukunci ne khas, kamar hukuncin ita mai istihada da duk da mun ce najasa ne, amma mun ce in ta fara sallah da shi duk abin da ya zuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu zo mu ji wani hadisi a can gaba, walau qatara damu ala alhasir, ko da jinin yana zuba akan taburma ne, Annabi ya ce ki ci gaba da sallah. Kaga wancan daban, ba zai fitar da shi daga wannan ba. Haka jini najasa ne, amma jinin da aka ɗauke shine addamul yasir. Shi wannan saboda Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba wanda zai iya kauce wannan. Wani lokaci ɗan ƙaramin jini zai iya ɗan taɓa ka, sai daga baya ka gani. Irin wannan abun nan la yumkinu lihtirazu minhu, ba zai zama mutum kwata-kwata ya zama bai taɓa shi ba. To irin wannan ɗan kaɗan ɗin an yafi. Kana fahimta? Amma jini wanda zai zama yana da yawa ya taɓa wani wuri a jikinka, sai ka wanke kafin kai sallah. Wallahu a'lam. Na'am, Malam Kabir. Alaikum salam.
Allah shiga wata malam, na ce kamar yadda ya yi bayanin cewa yadda za a ja jini ko a likitance a ja jini don a sa ma wani, wannan tarin jini kamar yadda ka ce ya zama najasa. To malam, na ce a nan ba za a iya ce ai lalura ne ya bayu ga a cire wannan jini don a yi amfani da shi ba, bai shiga babin az-zaruratu tubihul ma'durat?
Yawa, eh, wannan ma wani takhriji ne, Malam Kabiru ne yake ƙara mana dalili a nan cewa lalura ce ta sa aka ɗebi jinin da za a sa wa wani. Wannan kuma ita lalura tubihul mahdurat. Ka gane, lalura da gaske ne cewa tana sa Abinda ma aka hana ya iya halatta. Ka fahimta? Abin nan don haka ƙarin bayani ne wannan akan cewa asali ai jininka na jikinka da shi kake amfani. In kaga an ɗebi wani za a sa wani, to lalura ce kawai za ta iya sawa. Don haka wannan lalura ce ta sa ma ta sa mai yiwuwa, misali jini ai haramun ne a sayar, amma in ka rasa aka ce sai an saya, sai ka saya. Kaga lalura ce ta iya sa aka halatta a sayar. Ka fahimta? Wallahu a'lam. Cewa
Malam, kamar mutumin da laluri na jin ciwo ya same shi yayin da yake da alola ya ji ciwo, to an ja ɗan jini cikinsa, ya batun alolansa wajen sake sallar?
Fitan jini baya karya alwala ai. Baya daga cikin nawaqidul wudu a ce jini ya fita a jikinka, ka ci tuntuɓe, jini ya fara zuba. A'a, ka wanke jinin kawai kai sallar ka, ba sai ka sake alwala ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kamar sallar asuba, duk lokacin da ya kwabce kuma ya zama na alfijir ya keto. To kuma kaga ba a sallah bayan sallah, annabi ya hana sallah bayan sallah.
Ya ma bai hana yin farilla ba ai.
Ha?
Bai hana yin farilla ba ai. Idan farilla ce fa zalika waqtuha. Ko yaushe ne ka tuna sallah ka yi ta, baka wani jiran lokaci kaza, a kowace sallah ce, kowane lokaci. Na'am. Mun gama da nan? To. Salam.
Sati 2 da suka wuce ka yi magana akan
Na'am.
Sati 2 da suka wuce ka yi magana kan shafa akan takalmi da muka tafi mana irin manzon Allah ya yi kamar reza. Ni na yi shafa akan takalmi kamar reza ɗin sai sallan juma'a daga baya kuma ya zo tuɓe da takalmi akan cewa
A sai kai sallah.
eh, sai sallan juma'a kuma na yi shafa akan reza kuma sai na tuɓe shi sai na sallah.
A to ai ka kwafsa. Wai da muka yi magana sai ka sake, ka sake alolar, ka sake sallar.
Matsalar juma'a zan yi raka'a biyu ne ko kuma zan yi raka'a huɗu?
A sallah zaka mana cikakkiya ta azahar. Eh. Wai shi ya manta da karatun da muka yi akan batun shafa akan takalmi, sai ya shafar kuma sai ya cire ya yi sallah haka. To me amfanin shafan? Me yasa baka cire kafin ka wanke ba? A sai ka sake wannan sallar. Kai in kai ne na ƙarshe, kai ne zaka rufe da wannan da wannan duk ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Na ce malam, kamar ranar Juma'a malami yana huɗuba sai ya zama farko ɗin nan. Shin akwai wani addu'a ne da ya zo a sunna wanda ake yi?
Babu wata addu'a ta musamman da aka ce ana yi tsakanin huɗuba guda biyu idan liman ya zauna. Ijtihadi ne na malamai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda duk bawa ya dace da wannan lokacin yana addu'a sai Allah ya karɓa masa. To wasu malamai ne sai suka ce shine tsakanin zaman liman, tsakanin huɗubarsa guda biyu, sai suka ce ayi addu'a a lokacin. Amma an ka lura ba haka ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sa'atun, Annabi ya ce sa'a, don haka lokaci ne mai faɗi. Wannan ɗan lokacin kuma kana fara ma liman zai tashi, kuma yana tashi dole kai shiru, kaga ba zai ishe ka addu'ar ba. Abin da ya dace shine wannan ɗan lokaci kawai ka ba wani abin da ake karanta, kawai ka saurari huɗu ba, in liman ya yi shiru kai ma ka yi, shine kawai. Amma don a lokacin ka ambaci Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ba ka yi laifi ba. Idan liman ya tashi kuma ka yi shiru ka saurari huɗu ba. Lokacin da ya dace na yin addu'a a ranar Juma'a shine bayan la'asar. Na'am.
Yawwa malam, duba da kuskure da ake yawan tafkawa wajen aikin hajji da umra. Nake so malam, idan da zai samu dama bayan ya je hajji ya dawo, a ɗan samu wani lokaci a yi lacca wa mutane kan aikin hajji da umra don zai ɗan.
To Allah ya sa bayan tun kafin a je aikin hajji da umran ma ka ba wa wannan, ka ɗauki nauyi ko Albarka Rediyo ko a ina a sa mun yi irin wannan da duk kurakuran da ake tafkawa sai a sa sai kowa ya ji in Allah ya so. Ko kuma ka ce 'yan social media su sake sassawa saboda a gyara kurakuran, sai ka ɗan ba su na data. Amma wannan kan duk mun yi shi a baya. Ina ji kai sabon ɗalibi ne. Na'am, bismillah ya haji.
Akaramakallah, maganan tafiyar nan ne. In mutum ya ce yana tafiya, an bashi daman ya haɗa sallah farkon azhar ko ƙarshen ta, ya haɗa azhar da la'asar. Amma yayin da ya isa gari, suna ba da cewa mutum yana cikin gari dole sai ya jira lokacin ta yayi kafin ya yi azhar, lokacin la'asar ya yi, tun da ya riga da ya isa garin da zai.
Sosai ma wannan ka kai ka tsohon ɗalibi ai ka manta ne wannan ka. Wannan ai mun sha faɗa. Haɗa sallah da yin ƙasaru. Kana fahimta? Ya shafi matafiyi ne.
Ko dai matafiyin da yake kan hanya ko kuma matafiyin da ya isa garin da zai je amma yana matsayin bako a can. To haka zai iya haɗa sallah kuma zai iya ƙasaru. Amma idan garin da zaka dawo ne na garinku ka iso, to ba ƙasaru kuma ba haɗa sallah. Yanzu idan zaka tafi nan da Darazo kilomita 100, nan da Ningi kilomita 100, nan da Bara kilomita 100, ko nan da Toro kilomita 100, duk wannan ɗari ɗarin idan za ka tafi sai ka je kana kan hanya sai ka tsaya za ka yi sallah. Farkon azahar za ka iya haɗa azahar da la'asar. Sai ka isa garin la'asar ɗin ba ta yi ba. Kana fahimta? Azahar da la'asar ɗinka ya yi. Idan ka zo kana dawowa sai ka tsaya lokacin ƙarfe 2, kaga farkon azahar ne, sai kai azahar da la'asar, sai ka iso Bauchi kuma 2:30, la'asar ta yi, kana da kusan awa 1.5 kafin la'asar ta yi. To ana yin la'asar kai kuma kana kwance abun ka ba abin da ya dame ka, wannan la'asar su ta shafa ban da kai, ka yi taka. Amma da aka zo nan sai baka yi ba, sai ka iso Bauchi, kai dan Bauchi ne, kana fahimta? Don haka azahar huɗu, la'asar ma huɗu. Kuma in ka yi azahar sai ka jira la'asar ta yi kafin ka yi, tunda ka riga ka iso garinku. Don haka haɗa sallah a lokaci guda na matafiyi ne, yin ƙasaru na matafiyi ne. Amma idan ka isa garin da za ka je ne, ko da ka isa, to kana da dama ka ci gaba da ƙasaru kuma ka ci gaba da me, da haɗa sallah, matuƙar kana matsayin baƙo. Amma idan ka je zaman garin ne, ka yi transfer a aiki, ko ka tafi makaranta, ko ka tafi NYSC, wannan duk ya je zama ne. Amma in ka je kasuwanci, ka san ba ka je zama ba ne. Ko ka je kwangila, ka san ba ka je zama ba ne. Amma idan wani aiki ne sa aka baka transfer wanda baka san ran da za a ɗaga ka ba, to wannan duka kana isa garin ka zama ɗan gari, ba ƙasaru ba kuma haɗa sallah. Amma idan wancan ne kana matsayin bako, to ko kwana nawa ne za a yi kana matsayin mai ƙasaru ne, kuma duk wanda ƙasaru ta halatta gare shi, to haɗa sallah ma ya halatta gare shi. Ka gane? Shine duk wannan mun karanta ai da mazhabar Hanabila da mazhabar Shafi'iyya, kullama jazal qasru jazal jam'u. Duk inda ƙasaru ya halatta, to ya halatta kuma a haɗa sallah. Malikiya ne suka ce laisa kullama jazal qasru jazal jam'u, al jam'u la yajuzu illa liman kana ala zahri sayr. Kasaru ya halatta ga duk matafiyi, amma haɗa sallah sai wanda yake kan hanya bai isa garin ba. Kana isa garin ba haɗawa. Wannan shine a masaban mene? Malikiya. Allah ya ba da lada. Yawa, kai ne na ƙarshe, bismillah.
Malam, tambayan guda biyu ne.
To.
Malam, na farko kama akan maganar jinin nan.
Na'am.
Kamar na ji kamar ka ce in ya ɗan taɓa tufafi, in ɗan ƙanƙani ne haka, kamar ba komai.
Eh. Ƙwarai.
Akwai wani limitin da in yi wannan sai ya manta ne ko kuma
Na faɗa ai, na ce ƙaramin shine ƙadar dirhami. In ji malaman fiƙi suka ce gwargwadon dirhami, kamar sisi.
faɗinsa?
Yawa, eh, kamar wanda bai wuce ɗan sisi ba.
Sai na biyu malam, magana kamar akan addu'a wajen ake da sallan farilla haka.
Addu'a wajen mene?
Kamar wajen bayan sallar farilla.
Bayan sallan farilla, shi ma ka manta ne, an mun gama wannan a cikin karatun Umdatul Fiqi. Addu'ar bayan sallar farilla ta kasu kashi biyu. Akwai addu'ar da ita wannan kowa zai yi. Akwai addu'ar da wanda duk malamai sun yi ijma'i akai, shine addu'ar da ta shafi yabon Allah, addu'ar da ta shafi yi wa Allah kirari, amma ba tare da neman komi ba a wurinsa. Kana fahimta? Shine ake ce du'a'u ibada. Tasbihi du'a'u ibada ne, ayatul kursi du'a'u ibada ne, qul huwallahu da falaki da nasi du'a'u ibada ne. An gane? Allahumma la mani'a lima a'taita wala, kaga wannan duk babu Allah ka ban kaza, Allah kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, wannan duka ana yin su bayan sallah. Ka fahimta? Sallar farilla. Amma du'a'u mas'ala, Allah ka ban kaza ko Allah ka raba ni da kaza. Rabbana atina, kaga Allah ka ba mu, waƙina, Allah ka raba mu. To irin wannan addu'ar ana yi a bayan farilla ko ba a yi? Waɗansu malamai suka ce ba a yi.
Saboda ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan farilla yana ɗaga hannunsa yayi roƙo ba. Du'a'u ibada kuma dama ba a ɗaga hannu. Don haka in ya gama haka kawai yake zaune, sai a gama ya tashi, kaga du'a'u ibada yayi. Amma ana fara du'a'u mas'ala zai ɗaga hannu. Tunda ba a ga yana ɗaga hannu ba, du'a'u ibada kaɗai yake. Waɗansu suka ce a'a, ya halatta, za a iya yi, amma ba koyaushe ba. Ba za ka mai da shi kamar sunna ba, ya zama koyaushe za a yi, ko maliman ya wayo ya ce a yi karanta ƙulhuwar lawu ga walidanmu, idza ja da ila fi kafa uku uku da sauransu, sannan daga baya yayi addu'a ana ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan. Amma kai idan akwai buƙatar da ta taso zaka iya haka, eh, zaka iya. Wannan shine maganar Sheikh bin Baz, saboda Allah ya ce fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka idar da sallah, farghab ai fansab, ka tsaya a wurin, wa ila rabbika farghab, kuma ka nemi a wurin Ubangijinka. To kaga inda du'a'u ibada ne zalla, sai dai zama wa rabbaka fakabbir, wannan kuma an gama a wata ayar. Amma wa ila rabbika fargab kaga nema ne. Don haka ya halatta ayi addu'a, amma idan akwai buƙata ta. Amma kullum ka ce za ka yi addu'a, wannan kan a cikin sujada ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa kaminun an yustajaba lakum. Wannan idan kai sujada sai kai addu'a, in ka gama tahiya sai kai addu'a kafin ayi sallama. Wannan duka lokuta ne na addu'a, du'a mas'ala, amma ba bayan sallan farilla ba. Kaman ka gama naka guda biyu ko? Oh, okay, gyara mani ko makai. Bismillah, gyara mu ji. Eh. Eh. Zaka daga inda zaka yi du'a mas'ala ka, in baka daga ba roƙo kake ba. Ay ya muddu yadayhi ila sama, ya rabbi ya dole ya ka daga hannu. In dai du'a mas'ala yanzu haka kawai zaka tsaya kai ma baka ce Allah ka ban kawai kuma ka ɗauka da gaske kake yi. Kuma ka san ba da gaske kake yi ba. Ai ko ne zaka roƙa ka dan yi haka, mai bara ai in ya tsaya kawai na a ba mu bai miƙa hannu ba, ka san ba so yake a bashi ba. Balle Ubangiji, walillahi almathalul a'la. To ku haƙuri haka, gobe in Allah ya da za mu ci gaba idan Allah ya sa muna nan. Allah ya sa ba ma nan. Wassalamu alaikum.